بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka ce an yi wahayi zuwa gare ni da cewa wani yanki na mutanen aljannu, su ne wato jinnu Nasibina, sun sauraro zuwa abin da nake karantawa na Alkur'ani, sanda yake karatun Alkur'anin abin da ake kiransa Baɗinu Nakhlata, guri ne wanda ke tsakanin Makka da Ɗaifa. To shi ne suka ji wannan abin da yake karantawa na Alkur'ani, sai suke cewa, ya ku mutanenmu, wallahi mun ji Qur'ani mai ban mamaki a cikin ma'anoninsa da kuma irin karamominsa.
يهدي إلى الرشد فآمنا به.
Yana shiryawa zuwa gaskiya, sai muka ba da gaskiya da Alkur'ani.
ولن نشرك بربنا أحدا.
Suka ce daga yau ba za mu ƙara shirkanta kowa da Ubangijinmu ba.
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Wallahi girman Ubangijinmu ya girmama, Ubangijinmu bai riƙi mata ba, sannan bai riƙi ɗa ba.
وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Suka ce wallahi haƙiƙa lamarin wawayenmu sun kasance suna danganta ƙarya zuwa Ubangiji, suna sifanta masa mata da ɗa.
وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Suka ce lalle su sun yi zaton aljanu da mutane ba za su danganta ƙarya zuwa Ubangiji ba.
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Hakika lamarin wasu mazaje daga cikin mutane sun kasance suna neman tsari daga wasu mazaje na aljannu, shine sun sauka a cikin daji a halin tafiyarsu, sai su dinga cewa na'uzu bi sayyidi hadal makani min sharri sufaha'ihi. Sai mutane su dinga cewa suna neman tsari daga sarkin wannan gurin, aljani kenan, daga sharrin wawayensa. Shi kenan aljanu suka fara cewa to gashi muna sarauta aljanu, mun dawo kuma muna sarauta mutane kenan. Tunda har sun kai matsayin da ɗan adam in ya zo cikin daji sai ya nemi cewa wato su shiga cikin amanarsu. Suka fara girman kai, suna ganin sun sarauci aljanu sannan sun sarauci mutane.
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Lalle su aljanu sun zato kamar da kuma mutane kuke zaton cewa Allah bai aiko kowa ba.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Suka ce lalle su sun shafi sama, sun je da suka saba sato ji, sai suka samu sama an cika ta da matsanancin tsaro na taurarin da suke masu ƙarfin wuta da suke ƙone su, da masu gadi na mala'iku.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
Suka ce sun kasance suna zama cikin gurare don sato ji a cikin su.
فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Da sun kasance suna haka, suna sato wato abin da yake na asararu, suna ɗebowa suna kawo bokaye. In suka sato wato abin da yake na gaskiya guda ɗaya, sai a ƙara kuma ƙara, sai a ƙara ƙarya kamar guda 100, sai a haɗa, sai a dinga kawo bokaye. To da suna haka kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga nan da Allah ya kawo shugaba alaihi salatu wasalam, Allah ya toshe wannan ƙofar. Aka halitta wayannan taurari da sun yi wannan doron da suke dama, a samu wani ƙarfin aljan sai ya tsaya, sai wani ya hau kafaɗarsa, wani sai ya hau shi, wani sai ya hau shi, haka suke yi sai sun shiga can sama suna sato abin da ake na kai kawo na daga asararu na Ubangiji. To haka suke yi. To daga sanda shugaba ya zo aka aiko shi alaihi salatu wasalam, Allah sai ya umarci waɗannan taurari sai su zo sai su tsire tsakiyar wannan aljannan, sai su rugurguzo, wasu su karere, wasu su ƙone, wasu su mutu. Tun daga sanda shugaba ya zo haka ake musu wannan abu.
وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Suka ce su ba sani ba, sharri ake nufi da wanda ke doron ƙasa, ko ku shiriya ubangijinsu yake nufi da su, tun da da can sun kasance suna zuwa suna sato ji, amma yanzu an hana su. To wani hana wadda aka yi suke son san cewa ba sani ba sharri ne ko ku alkhairi ne.
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك.
Suka aljanu suka ce daga cikinsu akwai salihai, akwai managarta mutanen kirki musulmi, sannan kuma akwai kafirai daga cikinsu.
كنا طرائق قددا.
Sun kasance wato hanyoyi daban-daban, akwai wato kafirai, akwai Yahudawa, akwai Kiristoci a cikinsu, duk ba wanda babu. Akwai hatta abubuwan na son zuciya duk ana samun su, yan Mu'tazila da yan wacece, duk ga sanan dai.
Subhanallah.
Yanda ake samu cikin mutanen nan, su ma akwai a cikinsu.
To. Na'am.
Kuma akwai Ahlus Sunnati wal Jama'ati, yan uwanmu akwai su a ciki.
To. Barakallah.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Ita lalle su sun tabbatar da ba za su iya guje ba, za su iya gajiyar da Allah a doron ƙasa ba, sannan ba za su iya tserewa Allah a guje ba.
وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به.
Hakika mu san da muka ji gaskiya sai muka ba da gaskiya da ita.
فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Wanda ke ba da gaskiya da ubangijinsa ba zai tsoraci abin da yake na tauyewa cikin hasanarsa ba ko kuma ƙari a cikin sayyi'arsa.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Hakika su daga cikinsu akwai musulmi kuma sannan akwai jairai, akwai kafirai.
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Wanda ya musulunta, waɗannan su ne suka nufi hanyar shari'a.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Amma kafirai sun kasance gumaguman jahannamu.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Allah ya ce wallahi da mutane sun daidaitu akan ɗariƙatul islami, tafarkai na musulunci masu kaiwa zuwa ayyuka, zuwa saduwa da Allah subhanahu wataala, waɗannan a ɗariƙu sufiya da ake faɗa. Ala ɗariƙati, ga ɗariƙar Allah ya sarraha da cikin Alƙur'ani. Da mutane sun yi istiƙama akan ɗariƙan nan, ma'anar ɗariƙa shine wato tsoron Ubangiji subhanahu wataala, ƙoƙarin kwatanta awamirun lahi da kuma nisantar nawahin lahi da kwaikwaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi ake ci masa ɗariƙa. To da mutane sun daidaita akan wannan, to da ya shayar da su ruwa mai yawan kwarara daga sama, iyaye musu bala'i na lalacewar tattalin arziki da rashin aikin yi da fashe-fashe da ake da rashin aminci. Inda an daidaito akan ɗariƙatul islami, Allah da ya kawo yayewa cikin kowane abu. Allah ka yadda ka yajje mana mu daidaita akan tafarkin da kake so, tafarkin da yake kewa zuwa samun yadda ka.
Amin.
Kuma in ka yadda mana muka samu wannan, kuma ka yaye mana dukkanin damuwa wadda ka jarabe mu da ita.
Amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
لنفتنهم فيه.
Dan mu jarabe su a cikin ta.
ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Wanda ya bijire ga ambaton ubangijinsa, za mu shigar da shi azaba matsananciya.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wallahi masallatai dai guraren ibada ne na Allah, don haka kar ku yarda ku shiga cikin masallaci kuma ku bauta wani ubangiji, bi an tushriku, fala tad'u ma Allahi ahadan, kar ku bauta wani tare da Allah a cikin masallatai. Ma'anar su bi an tushriku kama kanat al-yahud wan nasara idza dakhalu kana'isahum wa biya'ahum ashraku.
Haka.
Kar ku abin da Yahuda da Nasarawa suke, wanda sun shiga masa kinisoshin su da kuma bi'a ita ce ta Yahudawa, in sun shiga sai su dinga shirka da Allah. To ku kar ku shiga masallaci ku yi shirka, shine abin da Allah yake faɗa. In an shiga masallaci a bauta Allah shi kadai.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Hakika lamarin sanda Abdullahi ya tsaya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kira wato zuwa ubangiji, aljanu sun kusa su yi damfami a kansa. Suka zo, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, sun zira masa ido suna jin me yake faɗa.
Allahu akbar.
قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Yace hakika ni ina kiran ubangiji na, ba na shirkanta kowa da shi.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Ce ne ni ba na mallakar cuta ko kuma amfani a tare da ku.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Sai ni hakika ni ba wanda zai tsare, zai iya kare ni daga azabar Allah in na saɓe shi, sannan ba zan samu wata makarɗaɗa da zan ɓuye wa ubangiji ba.
إلا بلاغا من الله ورسالاته.
Ba da wani abu sai isar da ake daga Allah da kuma yadda ake aikensa.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Wanda yake saba wa Allah da manzon sallallahu alaihi wa sallama, lalle wutar jahannama ce makomarsu, masu dawo masu yanta, ba za su fita ba har abada.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Har sai san da so ga abin da ake musu alkawari, a nan za su gane abin da ake musu alkawari da shi na azaba, za su gan shi, za kuma su gane cewa waye mafi raunin runduna, mafi kankantar adadi, za su gane cewa su ne.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Ce ne hakika ne ban san abin da ake muku alkawari da shi na azaba ba a kusa yake, ko ubangiji na zai sa shi a nesa ne, zai daɗe bai zo ba.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Allah shi ne masanin abin da ya ɓuya gaban ilimin kowa, babu wanda yake tsinkaye kan abin da yake na gaibu na ubangiji.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Babu wanda yake tsinkayen gaibu daga cikin bayan Allah sai dai wanda Allah ya zaɓa na daga manzanninsa. Wanda Allah ya zaɓa na manzanni Da waɗansu daga cikin bayinsa managarta, to lalle Allah yana tsinkayar da su gaibu, sai san abin da yake na gaibun da kai baka sani ba. Kuma wanda yake annabawan ne, to kuma sai ya hore musu hanya wanda za su shiga zuwa isar da wannan sako nasu, ya ba su mala'ikun da za su dinga gadon su har sai sun isar da sako da Allah ya umarce su.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Dan Ubangiji ya bayyana cewa lallai manzannin nan sun isar da saƙo na Ubangijinsu, sannan wato Allah ya kewaye da san abin da yake gare su ne daga iliminsa, sannan kuma Allah ya ƙididdige kowane abu adadinsa da kuma kamiyarsa.